Ci gaban tattalin arzikin ƙasa da wasu ke ganin ba a cin wainar kwai sai an kashe kwai.
Ina fata duk irin abin da aka yi na magabata da aka yi ya wuce ya wuce, in aka tabbata akwai arziki a Nijar, nemi 'yan ƙasa su fuddo su ci amfani shi.
Shekara 3 zuwa 5 cin hanci da rashawa da suka mamaye mu ƙasa, suka maida mu ƙasa baya. Mun waye Allah zai ɗora su yi shi da adalci.
A ɗora mana dokoki wa'anda talakawa suke so, wa'anda kuma ɗan Nijar zai san ɗan Nijar ne shi. Duk wanda ya taka kundin tsarin mulki wa'anda za a ajiye na ƙa'ida, in ɗan siyasa ne, in soji ne, doka ta aiki.
To amma duk da a cewar wasu talakawan, jagorancin ƙasar a baya ya kasance ana gudu ne tare da susar ɗuwaiwai. A wannan gaba cin matudin mun tsira sai an mayar da siyasa gefe guda.
A ɗauki ƙudurori masu ƙarhi a ɗora a wajen tsaro wanda ko ma demokaradiyya aka maido kala wani ya taɓa wannan gurin.
Duk wancan irin kurakurai waɗanda aka yi, cikakken iko ne aka ba shugaban ƙasa duk shi ka irin wannan abu. Mu aka mulka, mu muka san irin yadda aka gallaza mu wannan shekara 12, ba wani zai hango mu ba. Riƙon ƙwarya ɗaukar musu lokaci mai tsawo dan ka ɗauki abu kusa kusa kuma a zo abu ba wani abun ma bai gyaru ba.
Ni a nihi na kawai ya mata himma kawai gaba ɗaya ma ya riƙe kawai kwata kwata. Yadda ta yi kawai.
A yi tafiya tsabtatta ba tare da son rai ba, a cewar waɗannan talakawan.
Ai shekara 3 ko 4 ya ba sauran al'umma kuma su masu taɓa.
Saboda mun ga aikin nasu akwai haske a ciki.
Ramo gayya babu ita yanzu, mu sa Nijar a gabanmu.
Duk da a zauren muhawarar mambobin kwamitocin kama tun daga mai lamba 1 har zuwa mai lamba 5 an tafka muhawara tare da gaya ma juna gaskiya a ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za a yi tafiya mai kakka, a cewar Mustapha Alhaji Adam.
Ya kamata a wannan gamin a yi babu sani babu sabo. So muke daga fadar shugaban ƙasa zuwa fadar firaminista zuwa ministrori zuwa ƙananan hukumi kaf Nijar inda ake tsammanin an yi sata kuɗin ƙasa, ya kamata a sa shari'a ta gaugawa su maido kuɗin ƙasa kuma a yi musu hukunci daidai da laifinsu. A wannan lokacin muna iya cewa mun yahe muku, amma in ba haka nan bane ba, gaskiya da sake.
To a Nijar ɗin, bayan rufe kamfanin haƙar ma'adinin uranium na Cominak shekaru 4 da suka gabata, kamfanin ya ce zai dukufa wajen rufe ramuka 310. Sai dai kuma daga bisani ya rubuto wasu wato wata wasiƙa cikin watan Janairu na bana na tsaida aikin. Al'amarin da ƙungiyoyin fararen hula suka ce ba su amince ba saboda matsalar gurɓata muhalli da ma haifar da cututtuka ga al'umma a yankin, musamman Agadez. Wakilinmu a Agadez ɗin, Tila Amadu, ta haɗa mana wannan rahoton.
An ɗauki aniyar gyaran muhalli da kamfanin ya gurɓata, inda kamfanin na ƙasar Faransa Orano da abokan hulɗar su har ma da gwamnatin Nijar suka yi kasafin kuɗin wannan aiki da ya kai biliyan 124. A watan Janairun 2025 Orano ta fitar da wasiƙa na cewa za su tsaida wannan aiki a ranar 21 ga watan Fabrairun 2025, lamarin da ƙungiyoyin fararen fula suka ce ba su yi na'am da wannan batu ba. Ramar Ilatufek, shugaban ƙungiyar farar fula mai suna Agriman a garin Arlita, cewa ya yi.
Wajen aikin Cominak an yi rabi kenan, an kashe wajen 60 miliyar. In ku yi lissafi, 60 miliyar wannan duk wanda kuɗin da aka sai da uranium ne, da wanda Espanyol suka bada, da wanda Japanese suka bada, da karakunan da aka saida da uranium ke su ne 50% ke 60 miliyar. Yanzu an zo ga inda Orano ita za ta fuddo da wanda ta ɗauki engagement ta biya su, sai ta kawo wannan mishkila ta conseil d'administration, ta manque de budget, ta wane ne duk ta sawo su don ba su son su fuddo kuɗi nasu, sun kashe na mutane duka.
Sai dai tsafin ma'aikatan wannan kamfanin na Orano sun ce barin wannan ƙazamta da ramuna da Cominak ta yi a lokacin da ta haƙo sinadarin na uranium yana ci gaba da cutar da al'ummar garin Arlit har ma da jiha baki ɗaya. Muhammadu Tanimu, tsofan ma'aikacin Orano, cewa ya yi.
Mai su Orano an suka yi haka, a gaskiya sun ci amanar ƙasanmu ne ma, sun ci amanar mutane. Yarjejeniya ce aka yi, kun zo kun hudda dukiya, kun hudda arziki, kun kai ƙasashen ku, kun yi amfani da su. To mu ba za ku ba mu ba da cuta a ƙasa.
Sai dai al'umma sun yi kira ga gwamnati da ta duba wannan al'amarin da idon rahama. Nasiru Musa, mazauni garin Arlita, ya ƙara da cewa.
Wani abu ne wanda hankali ma bai ɗaukar shi. Me na san duk yadda za a yi muna cikin gwamnati wadda ke tausayin talaka, duk yadda za a yi sun bi diddigi su kwato ma talaka na shi yanci. Tunda akwai ƙanana ƙananan entreprise da wasu tsahin ma'aikatan Cominak sun ka buɗe na wani rushe-rushe na wani tattare-tattare, duka Cominak tana ba su wannan marshe ɗin. To yanzu yau in ka ce an tsaida.
RDS ɗin duka gaba ɗaya kenan. Mai entreprise ɗin nan da suke ɗauke da mutane, wani mutum 10, wani 12, wani 20, suna da yawa. Wannan dukkan su yanzu sun koma gida. Kayan da suka kai can Cominak kama sun kwashe, an ce kowa ya maido kayan shi gida. RDS ɗin ma an tsira wanda ba a fata ko.
Kasancewar ƙungiyar Aghirin'man ƙungiya ce ta kare hakkin ɗan adam da kuma kare muhalli, sun faɗa ma DW ire-iren illolin wannan ƙazanta da kamfanin na Cominak ya zubar a garin Arlit. Ramar Ilatufek, matsayin shi na shugaban ƙungiyar Aghirin'man, ƙarawa yayi da cewa.
Sun yi basin basin wajen basin 11. Masu wannan duk ruwan wanke uranium suna cikinsu. Miliyar da miliyar da miliyar na metric cube na wannan ruwan suna nan shanye.
Ƙarshen rahoton kenan.
To idan muka je Najeriya kuwa, a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar an fara samun rudani ne kan makomar masu riƙe da muƙaman gargajiya a sabbin masarautun da gwamnatin jihar ta kafa a baya-bayan nan. Dangane da hakan, Abdulrahim Hassan ya tuntuɓi kwamishinan watsa labarai a jihar Adamawa, wato James Iliya, inda ya fara da tambayar sa ko akwai siyasa a harkar masarautun kamar yadda wasu ke zargi.
To, I think ba ka hana wani faɗa ra'ayin shi ba, amma kamar yadda na san gwamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, ba maganan siyasa ciki.
To Honorable Commissioner, ina makomar waɗannan masarautu da kuke ta ƙirƙirowa yanzu idan bayan gwamnatin ku ta shuɗe?
Abin da ya faru a wasu wuri daban ne da Adamawa.
Akwai matakan da kuka ɗauka ne na ganin cewar misali abin da aka gani a Kano da sauran jihohi bai faru ba akan harkar masarautu?
Na ka dube abin da ya faru a Kano, iri mutane ne. Kuma I believe duk gwamna wanda zai zo ya karɓe Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri zai dube wannan domin ya san cewa abu ne wanda jama'a suke so. Apart from that, mu mun bi tsarin doka.
Mutane suna dasa ayar tambaya akan irin matakan da kuka bi wajen zakulo waɗannan sarakuna da za su jagoranci sabbin masarautu ɗin nan, saboda akwai zargi mai ƙarfi da ke ganin cewar akwai hannu mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, na ganin an bawa ƙaninsa. Duka dai zargi ne da ke da alaƙa da siyasa. Me matsayar gwamnatin ku akan wannan?
Nuhu Ribadu ba shi ne Fufore kaɗai ba. In fact, mutanen da suka haɗu sun turo domin su nema wannan mulkin yankin sunan, ba Nuhu Ribadu a ciki.
Ina matsayar masu anguwanni da hakimai a waɗannan sabbin masarautu da mai girma gwamna yake ta tabbatar da mukamansu?
Yauwa, na gode. Na gan kada wannan abun ya tada hankalin ko wani district head. Jawabin gwamna a fili ne. Idan kai da district head, mu doka ko kai a faɗa cewa kai district head ne yau da muka yi a Madagali, watakila mu faɗa district head na Madagali a misali, shi an bashi shi waziri ne a title nashi, kuma shi district head ne. Yau suna da chiefdom nasu till Madagali shine sarkin shi. Ma'ana maganan gwamna shine da cewa da in kai district head ne kana da title, an baka title. Yanzu nan kai title naka ɗin ba zai aiki a sabbin chiefdom da aka baka ba, domin kana da wani sarki sabo daban, amma ba cire ka a district head ba. Kai da abin da aka hana shine existing title na da ake a kasa da wani sarki ya bayar da bai zo daidai da wannan ba, shine an ce to a ajiye a gefe, council za su zanna, za su zo su sake su ba da sabbin title bisa ga dokan da ya kafa wannan traditional.